Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma bari mu fara da muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa bai kamata shugaban PDP da ɗan takarar shugaban ƙasa su fito daga arewa ba, a cewar Jibrin. Haka kuma rundunar 'yan sanda ta yi watsi da faifan bidiyon da ke nuni da boran da 'yan sanda constable suka yi a jihar Kwara. Sojoji sun ƙwace gari na ƙarshe daga hannun Boko Haram a jihar Borno. Bangaren labarin ƙetare kuwa, kafewar koguna a Turai ya haifar da matsalar zirga-zirgar jiragen ruwa. Sai a ɓangaren labarin wasanni inda muke ɗauke da rahoton da ke cewa Netherlands ta fitar da Falconet daga gasar kofin duniya ta 'yan shekara 20. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Rashin adalci ne a ce ɗan takarar shugabancin ƙasar jam'iyyar PDP da shugabanta na ƙasa dukkansu sun fito daga yankin Arewa. Shugaban tawagar amintattun jam'iyyar Walid Jibrin, wanda ya bayyana hakan, ya ce za su jira rahoto, kuma idan suka fahimci cewa wani ne ke da alhakin abin da ya faru, to za su fito hoha su faɗawa jam'iyyar matsalar. Ɗan takarar shugabancin ƙasar jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar da shugabanta na ƙasa Iyorchia Ayu dukkansu 'yan arewacin ƙasar nan ne, abin da Jibrin ɗin ke kokawa a kai. Nasarar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi akan Wike wajen neman tikitin takarar shugabancin ƙasar jam'iyyar ita ce ta sake barko wata rikita-rikitar a cikin jam'iyyar, yayin da Wike ke kirarin an zalunce shi da kuma kalubalantar PDP da karya doka a zaɓen an zaɓe shi cikin waɗanda za su yi wa Atiku abokan tafiya. Wike ya zargi Atiku da ƙarairayi, kuma ƙoƙarin jin ta bakin nasa ya ci tura. Ƙungiyar malaman jami'a wato ASUU ta jawo hankali kan yadda dumbin malamai ke ficewa daga jami'un ƙasar nan zuwa neman mafita a ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar ta ɗora laifin hakan kan yadda gwamnatin tarayya ke tafiyar da mambobinta, wanda hakan ya tilasta wa da yawa suka fara neman hanyar tsira. Shugaban ƙungiyar ta ASUU na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke ya faɗi wa manema labarai cewa da dama daga cikin malaman jami'ar sun koma noma da sauran harkokin kasuwanci, yayin da dubbansu kuma suka bar ƙasar nan. Osodeke ya bayyana hakan ne yayin martani kan tudun naƙin da gwamnati ta hau kan cika musu buƙatunsu, wanda ya haɗa da biyan su kuɗin albashin watanni 7 da aka dakatar yayin yajin aikin. Wata majiya ta rawaito cewa ƙungiyar ta gabatar da yajin aiki har huɗu a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda idan aka haɗa jimilla ya kai kwanaki 578. Wannan yajin aikin da suke kan yi kuma yanzu an fara shi ne a ranar 14 ga watan Fabrairun shekarar nan, inda a ranar Litinin yake kwana 188 daidai. Rundunar sojin Najeriya ta ƙwace gari na ƙarshe wato Gudumbale da ke jihar Borno a arewa maso gabashin ƙasar daga hannun mayaƙan Boko Haram. An gano cewa har yanzu wannan gari babu kowa a cikin sa face sojoji sai kuma ɗaiɗaikun Fulani da dabbobinsu. Akalla mutane 40,000 ne suka rasa rayukansu a yankin arewa maso gabashin Najeriya, yayin da kimanin miliyan 2 suka tsere daga mahallansu tun daga shekarar 2009 sakamakon har-haren mayaƙan Boko Haram. Rikicin na Boko Haram ya yaɗu zuwa ƙasashen makwabtaka da suka haɗa da Chadi, Kamaru da Nijar, lamarin da ya jefa al'ummar yankin tafkin Chadi cikin garari. Hukumar 'yan sandan jihar Kwara ta yi watsi da faifan bidiyon da ke yawo kan zanga-zangar wasu jami'anta akan zargin rashin biyan su kuɗin albashi har na tsawon shekara ɗaya. A ranar Asabar kimanin constable 1,056 suka mamaye wasu unguwanni da ke Ilorin suna zanga-zanga kan zargin gwamnatin jihar ta riƙe wasu albashin watanni 18. Masu zanga-zanga sun yi ƙorafin cewa tun lokacin da suka kammala horarwarsu a watan Afrilun shekarar 2021 gwamnatin jihar bata biya su albashi ba. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Tuesday Asayomo ya ce ba wani jami'in ɗan sanda ko rukunin constable na musamman da ke bin hukumar kuɗin albashi kamar yadda bidiyon ya nuna. A cewar shi suna samun kuɗaɗen alawus ne kaɗai daga gwamnatin jihar. Asayomo ya ce rukunin constable na musamman suna da damar 'yancin barin aiki a duk lokacin da suka ga dama. An yi kira ga iyaye su ji tsoron Allah wajen sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu su tarbiyyantar da su da yayyansu yadda ya kamata. Kazalika, an shawarce su da su riƙa mayar da hankali akan harkokin yaran na yau da kullum don gujewa jefa su halin ni'yasu.
Mai anguwar Rogo layin Ɗan Badawai da ke nan birnin Jos ɗin jihar Plateau, Alhaji Aliyu Muhammad Ɗan Badawai ne wannan kira a ranar Asabar wajen taron yaye ɗalibai na shekara-shekara da makarantar Skyline ta shirya a nan cikin garin Jos. Mai anguwa Ɗan Badawai da ya kasance bako mai jawabi a wajen taron ya tunatar da al'umma cewa Allah ya halicce su ne don su bautata mishi. Yana mai cewa ta hanyar neman ilimi ne mutum zai san hanyoyin da zai bi wajen bautatawa. A lokacin da yake jan hankalin iyaye da suke nuna halin ko in kula akan yaransu, musamman ma ɓangaren iliminsu, Alhaji Aliyu Ɗan Badawai ya shawarce su da su tuna da yadda haɗuwarsu da Ubangiji za ta kasance, domin a cewar shi za a tambayi kowa akan kiwon da aka bashi.
Duk mutumin da ya tsinci kanshi fagen ilimi to gode wa Allah, sani cewa wannan zaɓi ne Allah ba wayonsa ba. Duk lokacin da muka taru irin wannan, to ba mu mantawa da mu suwaye, kuma daga ina muke, kuma ina za mu, kuma me a gaban mu, kuma me muke so mu zama.
Game da halin tsadar rayuwa da ake ciki kuwa, Alhaji Ɗan Badawai ya shawarci al'umma su yi haƙuri da wannan jarrabawa da samun dacewar Ubangiji.
Kira da zan yi wa al'umma shine na farko dai mu gyara ayyukanmu, domin idan muka gyara ayyukanmu shine Allah madaukakin sarki zai gyara mana al'amurorin. A duk inda muke mu zamanto masu gaskiya da amana, kuma mu zamanto masu girmama na gaba da mu da shugabanninmu da kuma shugabannin addinai, duka mu zamanto muna girmama su, kuma mu daraja iyayenmu, kuma mu so junanmu, kuma mu ci gaba da yi wa ƙasar mu addu'a.
Wakilin tashar Unity TV Harun Umar ya rawaito cewa kansilan anguwar Rogo, anguwar Rimi, Sabon Layi, wato Honorable Suleiman, ta bakin wakilin shi ya jaddada muhimmancin baiwa yara tarbiyya don kaucewa jefa su kan mummunar hanya. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, a Jamus, sakamakon rashin ruwan sama da fari da ƙasar da yammacin Turai ke fama da shi, kogin Rhine na ci gaba da kafewa, lamarin da ya haifar da datsewar zirga-zirgar jiragen ruwa da ke da kaya. Kogin na Rhine dai na zama ɗaya daga cikin manyan hanyoyi na safarar kayayyaki daga teku zuwa wasu sassa na ƙasar da ma wasu ƙasashen duniya. A sanarwar da ma'aikatar sufurin ruwa suka fitar a ranar Litinin, akwai yiwuwar kogin ya ƙara janyewa kamar yadda masu hasashen yanayi suka nuna, kuma farashin jigilar kayayyaki ta wannan hanya na iya ƙaruwa. A shekarar 2018 an samu makamancin wannan matsalar ta kafewar kogin na Rhine, wanda ya jagoranci ƙarancin kayayyakin da kamfanoni da dama suke buƙata. To sai kuma a fagen wasanni, tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya ta yi bankwana da gasar kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekara 20 da Costa Rica ke karɓar bakunci. Netherlands ta doke Falconets da ci 2-0 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a karawar da suka yi a daren Lahadi. Najeriya ta kai wannan mataki ne bayan da ta ci dukkan wasa uku a rukuni na uku ta haɗa maki 9 bayan doke Faransa da Koriya da kuma Canada. A gefe guda kuwa, Robert Lewandowski ya fara cin ƙwallo a Barcelona a La Liga ranar da yake bikin cika shekaru 34 da haihuwarsa. Barcelona ta je ta doke Real Sociedad da ci 4-1 a wasan mako na biyu a babbar gasar ta maula ta Spaniya da suka fafata a ranar Lahadi. Tsohon dan wasan Bayern Munich ya fara cin ƙwallo a dakika 47 da fara ta maula bayan da Alejandro Balde ya buga masa ta maula. Ousmane Dembele ya ci wa Barcelona ƙwallo na biyu, Lewandowski ya ƙara na uku na biyu da ya zira a raga a wasan, sannan Ansu Fati shine ya ci ta huɗu. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin na salama da ku, kamar yadda na saba tunatar da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. To a madadin kowa da kowa, musamman ma wanda suka tabbatar da kammaluwan wannan labarai, haɗa da wanda ya tace mana labaran namu na yau, Bashir Musa. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.